Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Talbijin Kahira na ƙasar Misira ya faɗa a jiya Asabar cewa yau Lahadi ne Isra'ila da Hamas suke sake komawa kan teburin tattaunawa a birnin Alkahira domin dakatar da yaƙi da aka kwashe watanni 6 ana gwabzawa a zirin Gaza, a cewar wata majiyar tsaro. Wani jami'in Isra'ila ya faɗa wa Reuters cewa Isra'ila za ta aiki da tawaga zuwa Alkahira yau Lahadi. Sai dai wani jami'in Hamas ya ce za su jira su ji bayani daga masu shiga tsakani na Alkahira game da tattaunawar da Isra'ila tukuna. Bangarorin da ke yaƙi da juna sun ƙara azama kan shawarwari da ƙasashen Qatar da Misra suka shiga kan matakin dakatar da hare-haren da Isra'ila ke yi na tsawon mako 6 domin sakin mutane 40 daga cikin 130 da ƙungiyar 'yan bindigan ta Falasɗinawa ke ci gaba da yin garkuwa da su a Gaza. Hamas ta bayyana aniyar kulla duk wata yarjejeniya domin kawo ƙarshen yaƙin da kuma janyewar sojojin Isra'ila. Isra'ila dai ta yi watsi da hakan, tana mai cewa daga ƙarshe za ta sake dawowa da ƙoƙarin wargaza harkokin mulki da ƙarfin soja na Hamas. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sallami wani da daɗin hadiminsa da kuma masu ba da shawara da dama a jiya Asabar a ci gaba da yin garan bawul, yayin da Rasha ta sake kai sabbin hare-hare a cikin dare. Zelensky ya kori babban mai taimaka masa Serhiy Shefir daga mukaminsa na mataimaki na farko, wanda ya aiki tun shekarar 2019. Shugaban na Ukraine ya kuma kori masu ba da shawara guda uku da wakilan shugaban kasa guda biyu da ke kula da ayyukan sa kai da haƙoƙin soja. Ba a bayar da wani takamaiman bayani ba a game da sabbin sauye-sauye da aka yi a garan bawul tsakanin ma'aikatan gwamnatin a cikin 'yan watannin nan. Rundunar sojin saman Ukraine ta faɗa a jiya Asabar cewa Rasha ta harba jirage marasa matuƙa 12 samfurin Shahid a cikin dare. An harbo guda tara daga cikinsu. Sa'annan ta harba makamai masu linzami guda huɗu a gabashin Ukraine. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya hallaka mutane takwas, galibi ƙananan yara, kana wasu 12 suka jikata a arewa maso yammacin ƙasar Pakistan. Ruwan da ya zuba a gundumomi da dama a lardin Khyber Pakhtunkhwa ya rusa ɗakuna kuma ya murƙushe mutane a ciki, a cewar Anwar Shahzad, kakakin hukumar kula da bala'i na yankin. Shahzad ya ce uku a cikin waɗanda suka mutum 'yan uwa ne 'yan shekaru tsakanin 3 zuwa 7 a cikin iyali guda. Ya ƙara da cewa mace-macen su auku ne a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Ƙasar Pakistan ta samu jinkirin ruwan sama na lokacin sanyi a wannan shekara, wanda ya fara a watan Fabrairu a maimakon Nuwamba. Damina da ruwan sama na haddasa mummunan barna a duk shekara a Pakistan. Wani bam ya fashe a wata kasuwa a wani garin arewacin ƙasar Siriya da ke ƙarƙashin soja masu biyayya ga Turkiya a yau Lahadi, inda ta kashe mutane takwas kana wasu 20 suka jikata, a cewar masu sa ido kan yaƙi. Akalla mutane takwas aka kashe, wasu 23 kuma suka ji rauni yayin da wata mota ɗauke da bam ta fashe a tsakiyar wata shahararriyar kasuwa a garin Azaz da ke lardin Aleppo, in ji ƙungiyar kare 'yancin dan adam mai sa ido akan yaƙin Siriya ta Syrian Observatory, wadda ta ce alƙaluman na wucin gadi ne. Ƙungiyar ta rajin kare dan adam da ke zama a Birtaniya, Syrian Observatory, mai cibiya a cikin Siriya, ta ce fashewar ta yi ɓanna sosai ta kuma ta da wuta. Sa'annan ta ƙara da cewa an ga motocin ɗaukar marasa lafiya da ma'aikatan ceto. Yaƙin na Siriya ya fara ne bayan da gwamnatin ƙasar ta murƙushe masu zanga-zangar lumana a shekarar 2011, lamarin da ya rikide zuwa mummunan tashin hankali da ya janyo mayaƙan jihadi da sojojin ƙasashen waje zuwa ƙasar. A ƙarshe, yau Lahadi ne al'ummar Turkiya za su ɗunguma rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi, wanda ke mai da hankali akan yunkurin shugaba Tayyip Erdogan na sake ƙwace ikon birnin Istanbul daga babban abokin adawarsa, wanda ya ƙudiri aniyar sake farfado da 'yan adawa daga mummunan shan kayi da suka yi a zaɓen bara.
Magajin garin Istanbul Imamoglu ya doke Erdogan da jam'iyyarsa ta AKP duka mafi girma a mulkinsa na shekaru 20 da nasarar da ya samu a zaɓen shekarar 2019. Shugaban ya sake yunkurowa a shekarar 2023, inda aka sake zabensa da kuma samun rinjaye a majalisar dokoki tare da ƙawayensa masu kishin ƙasa. Zaben na yau Lahadi na iya ƙarfafa tasirin Erdogan a Turkiya ko kuma ya nuna ana samun sauyi a fagen siyasan ƙasar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan mako za mu duba batun damfara da sunan rashin lafiya a kafofin sada zumunta, lamarin da ya kusan zamo ruwan dare tsakanin matasa a dandalolin intanet ɗin. Matsalar damfarar mutane da sunan rashin lafiya, wanda ka iya ɗaukan salon fara mu'amala da masu amfani da kafofin sada zumunta a matsayin abokai wato friends ko mabiya wato followers, ya ƙara kamari ne musamman a shekarun baya-bayan nan, inda aka sha fallasa masu aikata irin wannan zamba cikin aminci a dandalolin X wanda aka fi sani da Twitter a baya, Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. Wani rahoton bincike da Wallstart ya gudanar ya yi nuni da cewa Najeriya ce tafi kowace ƙasa yawan masu zamba ta yanar gizo a nahiyar Afirka, kuma tana matsayi na uku a duniya. A bisa wannan matsalar muka fara ji ta bakin bakonmu na farko a cikin shirin, wanda zai mana bayani akan zambatarsa da aka yi akan manhajar WhatsApp a bisa lambar wata da suka yi karatu tare a baya.
Sunana Suleiman Abdul. Gaskiya na taɓa fadawa. Akwai classmate na da mun daɗe ba mu magana da ita ba, sai ta WhatsApp muke magana da ita. So rana haka na fito sallah azhar, sai na ga magana ta a WhatsApp. So ni ban tsaya na bibiye cewa me ke faruwa ba. So da na san wace ce ita, ba za ta iya yin wannan abun ba, kuma na ga an yi min wannan abun, sai tunanin kai, wannan barin duba wannan lamarin. Kawai na ga ta ce min ba ta da lafiya, rayuwa sai a hankali, mijinta babu. So sai ta ce tana buƙatar taimako na, ga account number da zan sa. So ni ban tsaya neman tsayawa binciken cewa gashi gashi ba, kawai sai na tura da kuɗin. So bayan can ya kai wajen 5 to 6 hours haka, sai na ga ta yi uploading status ɗinta da wani Glo number. Sai ta ce in an yi request na wani kuɗi ba ita ba ne, an yi hacking account ɗinta ne. So idan ibin sai ce mata, "Is serious haka?" Sai ta ce, sai ce, "Wallahi ni I thought da gaske ne na tura da kuɗi." Ta tambaye nawa ne, ce mata 50,000, amma da number ta ne aka yi amfani.
Na'am, Malam Suleiman, wani darasi wannan lamarin da ka tsinci kanka a ciki ya koya maka, kuma waɗanne matakan kariya zaka fara ɗauka daga yanzu?
Dole da yanzu in na ƙara ganin irin abin, zan tabbatar da cewa na ɗauka waya in kira, in tabbatar da cewa da gaske ne koko kan ƙara faɗa wancan irin wanda na faɗa a kwanakin baya. Most times WhatsApp ko Facebook inda aka cika faɗawa irin tarkon nan kenan. So tun daga nan kuma sai zan takan tsantsan. Gaskiya abin da zan ja hankalin mutane shine duk wanda ya ga irin wannan abu, so da mutane yanzu sun ɓaci, kowa ne ma ta yaya zai samu kuɗi a hannun mutum yake. In ka ga irin wannan, ka tabbata ka ɗauka waya ka kira wannan mutumin, ka tabbatar da cewa da gaske ne bai da lafiyan ne ko kuma makamancin haka. Halin da kake zaka iya taimaka mutum, ka taimaka. In baka iya, aka mai addu'a. Shine maganan gaskiya.
Baya ga labarin da Suleiman ya bayar na damfararsa a WhatsApp, bari mu sada ku da bakonmu na biyu a cikin shirin, Malam Yakubu Musa, wanda zai mana bayani akan abin da ya fuskanta a hannun wani na kusa wanda ya yaudare shi da sunan cutar koda, har ya kai ga shi da abokansa suka nema masa tallafi a shafin Facebook don a yi masa aiki.
Kamar yadda kika ce kin gani a faifan bidiyo, wato abin da ya faru kenan. Kafafen sada zumunta na zamani na yanar gizo suna da matuƙar alheri, kamar da kuma akwai akasin hakan. To yawancin mu da yake mun shiga wannan kafofi ne domin mu wayar da kan al'umma, sannan kuma mu ƙara haɗa kan al'umma ta yadda za ta haɗa kanta ta taimaki kanta da kanta. To idan mun ga irin mutane ne wanda suke neman taimako ko ta rashin lafiya ne ko wani abu Wanda muke ganin sai an haɗa gwiwa za a iya taimako, mukan kira mutane mu ce su yi, kuma alhamdulillah ana yi, saboda mutane sun yarda cewa an yi din zai je inda ake so. To wasu mutanen sukan fake da wannan kuma sai su damfara. Waɗannan masu damfara suna da yawa, kuma sukan kawo naƙasu a wannan tafiya, domin wani daga nan an samu shakku, in ya ga an yi damfara sai ce nan gaba ko da ya gani shi ba zai ba da wannan gudunmuwar ba. To kasancewar kamar da ke gani, shi wancan yaro da yawan nan ya amfani da kusanci ne, domin akwai kusanci a tsakani wanda ba mu matsa masa bincike ba, wanda kuma ya daɗe yana yin wannan abin tun ma kafin a fito fili. Ni na ba da shawarar ce to abin nan tunda ya kai wannan matsayin dole sai an fita an nemi taimako. Tun muna yi ne mu muke yi a ɓoye, cikin inbox yake dan turowa ciki, wato a sirrance ce za a yi masa dialysis saboda ya yi ƙaryar ciwon koda ne, a bashi kuɗin duk bayan 'yan sati ya dan ƙara dawowa. Haka ake haka kai lokacin da shi ƙanina da yake likita ne sai ce wannan wankin koda ba zai ba, dole sai dai a yi masa dashe. Muka tafi Aminu Kano suka ba mu bil. Bayan sun ba mu bil muka zo muka ce to a fito a nemi taimako.
Bayan neman taimakon mutane don biyan kuɗin aikin sauya koda na wannan mutumin, me ya biyo baya, Malam Yakubu?
Aka fito aka yi wannan abun, bawan Allah nan sai amfani da wannan damar sai izo da wata ƙaryar ce ai an samu wani ma ɓangare za ma a kai shi wannan. Mu ko muka rufa masa asiri tunda ya ce an samu dama daga wannan, muka ce to muka ɗauki kuɗinsa muka bashi domin ya wasu hidindimin haka, su wankin koda ɗin da tafiye-tafiye. Ashe duka waɗannan abubuwan ƙarya ne. Kuma saboda yadda ba mu matsa ba, namu kuskuren kenan, domin duk sanda za mu taimako wanda ba mu sani ba mukan tsaya sai mun bi diddigi, sai an je an gani. Amma shi wannan da yake na gida ne kuma muna kyautata masa zato, kuma har da mahaifinsa da mun yi magana akan cewa yaron nan bai da lafiya, kuma bai ce mana ba shi da lafiya ba. Ba mu san dai a lokacin abin da ya faru ba. To daga ƙarshe dai kamar da kika gani sai abin ya ƙare da damfara da yaudara, kuma yaudarar nan ya yi wa manyan mutane da dama. Duk wanda yake makusanci na ni sai da ya sabo da shi, kuma yana tura masa ɓoye ya taimaka masa, kuma za ka ga har kuka ma yake turowa, yana kuka yana cikin wani hali. Duk ya iya da kasan dan wasan kwaikwayo ne, duk haka zai yi wa dan wasan kwaikwayon nasa kuma har a taimake shi. Da ƙarshe kuma da Allah ya sa da kanmu muka gane, muka kuma fito muka yi bayani ga al'umma cewa wannan matashi ya yi yaudara, don haka kada kowa ya ƙara taimakonsa, wanda ina ganin wannan shine sanadiyar barinsa ta wannan kafan ma gaba ɗaya.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan Muryar Amurka. Yanzu kuma Malam Yakubu, me zaka ce wa masu taimakawa akan wannan lamarin?
To abin da ya faru ya faru. Kira na ga jama'a shine yin irin wannan abin ba wai iya kanka ka cutar ba, kana cutar da al'umma ne gaba ɗaya, domin kana sa musu shakkun su taimako. Wannan ba karamar illa ba ce. To idan mutum ya kalli wannan haƙƙin kawai, ya kamata a ce ya haƙura da duk irin abin da yake ya nemi abu ta hanya halal, ba sai ya yi cuta ba. Sannan kuma mutane da suke da jimirin taimakawa din, kada kuma wannan mayaudara da suka shigo ciki, wanda ba zan ce su suka fi yawa ba, za a ganin dai har yanzu masu neman taimako suna nan da yawa, wanda kuma da gaske ne. Abin da ya kamata a yi shine kawai a ci gaba da tantancewa, a tabbatar ana neman taimakon nan ne bil haƙƙi, sai a taimaka. Sannan matasa lalle lalle su zamana sun jajirce, sun tashi neman na kansu. Wannan hanyar ba hanya ce mai ɗorewa ba, kuma wallahi idan mutum ya tsaya akan gaskiya Allah zai taimake shi. Muna gani da yawa kwanan nan ga labarin dan agaji nan, akwai labarin wani kuma a Kano wanda shi ma ya tsinci kuɗi a Daidaita Sahu. To kun ga daidai yadda Allah ya arzurta su bayan kyakkyawan ɗabi'un da suka nuna. Duk wanda ya nuna kyakkyawan ɗabi'a ya kiyaye, zaka ga Allah yana taimakonsa. Wanda kuma ya bi waccan hanya ba ma ta ɓullewa ko kaɗan, iyakacin abin da ka samu na kwana 2 ne, da ƙarshe haƙƙin mutane shi zai zo ya ruguza rayuwar mutum gaba ɗaya.
Ganin irin yadda wannan matashi da kai ta taimakawa ya yi ƙoƙarin ɓata maka suna, waɗanne irin matakai kake gani ya kamata a riƙa ɗauka wajen gudun faruwar hakan a nan gaba?
Matakin da za a ɗauka shine a tabbatar tun da farko an tantance, ma'ana tun da mutumin nan a yanar gizo aka haɗu da shi, a sa wakilai su je har gida su tabbatar da cewa wannan da'awa da aka yi ko ta rashin lafiya ko ta wata buƙata tabbatacciyar da'awa ce, ba ƙarya aka yi ba. Sannan kuma idan asibitoci ake ta'ammali da su, ya zama na an biya kuɗin asibitin kai tsaye, ba wai a ba mara lafiya kuɗin a hannunsa ba. Don yawanci akan samu mutanen masu da rashin lafiya amma an ba su kuɗin a hannunsu ba sa yin Abin da ya kamata. Wasu sai su ce kuɗin kawai suke buƙata, sai su ƙi yin abin, sai su tafiya su, sai kuma cutar ta zo ko ta nakasa su ko ta kai su ma ga.